Matasa da ake zuwa kawai wani ya ihu ya ce kaza, ku shiga hankalinku. Gara ma mu yanzu da yake mu shekarunmu sun ja misali, watakila mun dan mori duniyar, amma kai yanzu a matsayinka na matashi ko gida baka da shi, amma kana jawo tashin hankali da fitina. Kuma in sakandare ne ma watakila baka gama ba, in kuma jami'a ne baka gama ba, baka da ko takun ƙasa, balle a ce kana da ɗaki. Ai kai ya kamata ka tattali ƙasar nan a zauna lafiya don ka samu arziki, kai ma ka samu kai aure. Duk yadda mata suke subu subu nan, kai baka da ko ɗaya. Ba gaba ne? Duk yadda gidajen da ake kallon su baka da su, kuma baka da, kana kallo ana so ka tsere ana gasa shi, amma wallahi baka da kuɗin ko tsinke ɗaya. Kai in baka tattali ƙasar nan an zauna lafiya ba, ya za ka yi? Amma wai duk da haka kana ihu kana cewa kaza da kaza. Kai ya kamata ma, ni na ci tsire tun ba yau ba, kuma na yi aure, kuma ina da gida, ina da mota. Duk abin da kake burin nan watakila ni ina da shi, amma kai baka da shi kuma, amma duk da haka kana nema ka tada hankali. To in ka tada hankali, kai ne zaka mutu matsiyaci, kuma ka cuce mun je lahira sai Allah ya hukunta ka. Na rantse da Allah, dan ka tayar mana da hankali babu dalili, wallahi sai Allah ya hukunta ka. Kuma ka je lahira baka da kokobo, kuma baka tanadi aikin kirki ba. Abinda kai ma shine tayarwa da mutane hankali kai. Yanzu ina jin daɗi ga mutanen da suke kidnapping ɗin mutane su shiga daji? Wani daɗi za su ji? Me abin jin daɗi? Duk wanda aka kama za ka gan shi babu alamar jin daɗi a kansa, babu kwanciyar hankali tattare da shi. To don me zai sa kansa wannan? Ba gare ya zauna cikin mutane ba, in an ci dumame a bashi saura, ya tsaya ya nemi arziki a cikin mutane. Wallahi da za su gane ya fi musu alheri. Duk kuɗin da ake ba su, su kama mutum su ce a kawo miliyan kaza, in an kawo miliyan ɗin, ina kuɗin yake? Me zai ba su na jin daɗi? Gurin da suke zaune dai ba mota, babu wutar lantarki, duk abubuwan da ka sani na more rayuwa babu shi. Waɗanda aka kama ana hira da su, an musu gwatan shinkafa ko an yi wani abu, babu abinci mai daɗi. To me jin daɗin in kana yin wannan dan ka samu arziki ne? Idan kana yin wannan dan ka ji daɗi, me jin daɗin? Ce nake jin daɗi kam shine ka ci abinci mai kyau, ka sa sutura, ka zauna a gida wanda yake mai kyau, kana da kuɗi, kana ibada. Wannan shine jin daɗi. To babu shi, babu ibadar, ba su da ibadar, babu ibadar, babu kuma wurin kwanciya mai kyau, kuma kullum suna cikin taraddadi da tsoro, za a kawo musu hari ko ba za a kawo ba. To me jin daɗin a ciki? Wallahi ka kiyaye kanka, ka nema ma kanka abin da ya zamanto mai kyau, dan ta wannan hanyar za ka samu arziki.